Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Ga labaran matashiya. Farko muhimman kanunsu. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi Allah wadai da sake tura sunan Chris Ngige a matsayin minista. Wani malami a Jami'ar Bayero ya bayyana cewa zanga-zangar da mabiya ɗariƙar Shi'a ke yi ba ta karya ƙa'ida ba. Wani mai ɗauke da ƙwayar cutar Ebola da aka ajiye a cibiyar lafiya ta ƙasar Congo ya tsere. A yau muna 30 ga watan 7 shekarar 2019 miladiyya, wadda ta yi daidai da 27 ga watan 11 na hijira 1440, hijiran ma'aiki daga Makka zuwa Madina. Ga labaran tare da ni Jamila Suleiman Aliyu. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta yi Allah wadai da sake ba da sunan Chris Ngige matsayin wato tsohon ministan ma'aikata da samar da aikin yi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da sunansa. Sakataren ƙungiyar Peter Ezo shi ne ya yi wannan furucin, inda ya ce kwata-kwata Chris Ngige bai cancanci ya zama minista ba. Sai dai ƙungiyar ta bayyana cewa akwai tashin hankali sosai a ƙasar nan muddin aka sake naɗa shi a matsayin ministan ma'aikata da samar da aikin yi. A cewar sakataren ƙungiyar, ya ce ba shi da wato Chris Ngige ba shi da wani kyakkyawar alaƙa da ma'aikata wato tsakaninsa da ma'aikata, don haka bai cancanci sake bashi wannan matsayi ba. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta bayyana cewa ayyukan baɗala da kuma shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da kuma shan barasa kacokam suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanya ayyukan ɓarna. Kwamanda wanda ya bayyana cewar hukumar za ta ci gaba da daƙile ayyukan ɓarna, musamman a lamarin da ya shafi shaye-shaye da shan miyagun ƙwayoyi baki ɗaya da sauran abubuwan, wato su ne Ummul aba'isin na dukkanin wani aikin ɓarna. Babban kwamandan ya kuma roƙi dakarun hukumar a kansu inda ya bayyana cewar hukumar Hisba ta jihar Kano tana jan hankalin al'umma da su zauna wato da suke zaune a unguwannin jihar Kano a kan su rinƙa ba da rahotannin dukkan wata matsala da ta fi ƙarfinsu, musamman ga hukumar da abin ya shafa. Babban kwamandan hukumar Malam Harun Muhammad Ibn Sina ya bayyana haka ne a yayin da yake ganawa da manema labarai, inda dakarun hukumar ta Hisba suke nuna masa tarin barasa da kuma wasu kayan maye a shalkwatar hukumar da ke Sharaɗa. Kwamandan ya ce sha da kuma sayar da barasa abubuwa ne da aka haramta su a jihar Kano, amma har yanzu wasu masu kunnen ƙashi suna ci gaba da aiwatar da sana'ar. Harun Ibn Sina ya bayyana inda ya bayani dalla-dalla dangane da barasar da hukumar ta Hisba ta kamo a wasu sassan jihar Kano da kuma wani yanki na Daka Tsalle, inda wanda ya buɗe wurin shan barasar ya arce. A wani ci gaban kuma, sabuwar mataimakiyar kwamandan hukumar ta Hisba, Malama Kulsum Kasim, ta kewaya sassan hukumar ta Hisba, inda ta je sashen da ake ajiye waɗanda aka kawo su hukumar ta hanyar musulunta ko kuma 'yan mata waɗanda aka kama su suna yawace-yawace a titunan jihar Kano, ko kuma waɗanda iyayensu suka kawo su hukumar saboda wani saɓani da ke tsakaninsu. Malama Kulsum Kasim ta yi musu wa'azi akan tsafta da kuma tsaftace wato da kuma tsarkaka daga najasa, inda ta bayyana cewar ta wato su tsaftace muhallinsu, su tsaftace muhallin da suke zaune a kowane lokaci.
Sake yi bake sai kuma wasu ne za su sake yi, amma ba zai yiwu mu zauna da ku a cikin ƙazanta ba.
Kuma za mu yi iya ƙoƙari mu hana wasu su shigo su ɓata muku banɗaki, amma sai kun gyara shi saboda lafiyar kuma kiwon lafiyar ku. Kun gani yanayi ne na ɗaukar cuta, ba mamaki kun je kun yi abu ko kuma ku ringa fitsari a nan. Za ku yi sallah ko ba kwa sallah? To kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce mafi yawan azabar da ake wa mutane a kabari saboda fitsari. Ya za ku ringa barin fitsari kuma?
Malama Kulsum Kasim ta bayyana cewa daga cikin tsare-tsaren da hukumar ta Hisba ta bijiro da su, hukumar za ta riƙa sauke Alƙur'ani mai tsarki a dukkan mako tare da tabbatar da ganin dukkanin dakarun hukumar ta Hisba sun bi doka da oda. Za mu leƙa sashen tallace-tallace.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Wani malami a Jami'ar Bayero ta Kano, Farfesa Ɗahiru Yahaya, ya ce ya yi kira ga mabiya ɗariƙar Shi'a da su ci gaba da gudanar da zanga-zanga har sai an saki shugabansu Malam Ibrahim El-Zakzaky. Farfesa Ɗahiru, wanda ya kasance malami ne a fannin ilimin tarihi, ya yi watsi da kalaman gwamnatin tarayya inda yake kira ga 'yan ɗariƙar ta Shi'a da su yi wato da su ci gaba su tsaya a matsayinsu na ƙungiyar nan, wato da ya ƙalubalanci gwamnatin tarayya akan kiran ƙungiyar ta Shi'a da ta yi a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. A zantawarsa da manema labarai a jihar Kano, ya bayyana cewa abin da mabiya ɗariƙar Shi'a suke yi ya dace, kuma hakan bai saɓa tsarin kundin mulki na ƙasar nan ba. Ya kuma ce mabiya Shi'a su ci gaba da gudanar da al'amuransu na Shi'ancin kamar yadda suka saba, kuma su ci gaba da zanga-zanga har sai an sako shugabansu, wato jagoransu Malam Ibrahim El-Zakzaky. Yanzu kuma za mu leƙa ƙasashen ƙetare. Rahotanni sun tabbatar da tserewar wani mutum mai ɗauke da cutar Ebola da aka wato ake yi wa magani a Jamhuriyar Congo. Mutumin, wanda ba a bayyana sunansa ba, ya tsere daga cibiyar lafiya inda yake samun kulawa ta musamman. Ma'aikatar lafiya ta ƙasa ta tabbatar da faruwar lamarin, inda hukumomin ƙasar ta Congo suka ce suna kyautata zaton mara lafiyan ya koma cikin jama'a. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO dai tuni ta bayyana cewa barkewar cutar Ebola a ƙasar ta Congo, wanda matsalar ta kai ta shafi duniya baki ɗaya, inda aka bayyana akalla kimanin mutane 2,500 ne suka kamu da cutar ta Ebola a ƙasar Congo. Ƙasar Ethiopia ta ɗauki gabaran yaƙar matsalar zaizayar ƙasa tare da kwararowar hamada ta hanyar shuka bishiyoyi miliyan wato kimanin miliyan 3 wato kimanin miliyan 350 a kullum. Hukumomin a ƙasar sun ɗauki matakin yaƙi da matsalar kwararowar hamada ta hanyar shuka bishiyoyi miliyan 4 a faɗin ƙasar, inda suka shuka a baya can miliyan 4 a faɗin ƙasar. A cewar ministan fasaha da tsare-tsare Dr. Getahun, ya yi kira ga dukkanin 'Yan ƙasar da su dasa bishiyoyi aƙalla guda 40 ga kowane mutum ɗaya. Hakan ne zai sa ƙasar ta magance matsalar kwararowar hamada da kuma zaizayar ƙasa baki ɗaya a faɗin ƙasar. Labaran kenan, amma kafin mu yi sallama za ku ji kanin labaran da kuka saurara tun da fari. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ta yi Allah wadai da sake tura sunan Chris Ngige a matsayin minista. Wani Farfesa a Jami'ar Bayero ya ce zanga-zangar da mabiya ɗariƙar Shi'a ke yi ba ta karya ƙa'ida ba. Haka kuma kun ji cewa wani mai ɗauke da ƙwayar cutar Ebola da aka ajiye a cibiyar lafiya ta ƙasar Congo ya tsere. Labaran kenan. Ku ci gaba da kallon Matashiya. Jamilu Suleiman Aliyu ke cewa wassalamu alaikum.